Daga cikin malaman addinin Musulunci, wato Malam Ishaq, wanda ya zargin fitaccen lauyan nan da yin kuskure na misalta harkokin siyasar Najeriya da kuma zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yanzu haka malamin ya fito ya bayyana cewar ya fahimci Audu Bulama Bukarti, ya kuma fahimci bayanansa.
Kuma wallahi ya faɗi wata magana wacce duk wanda ya ji lalle a yi masa uzuri, kuma ni dai ya burge ni yadda ya kamata.
Wanda hakan ya biyo bayan tuntuɓarsa da lauyan yayi, kuma ya masa ƙarin haske a kai, ko da cewar shi ma lauyan a hannu guda ya bayyana cewar ya amshi kuskurensa, kuma lalle yana roƙon Allah ya yafe masa mutuƙar ya tabbata kuskure ne. Dan za ku iya tunawa a cikin wannan makon da muke ban kwana da shi, Malam Ishaq daidai lokacin da yake gudanar da wa'azi ya bayyana jawaban fitaccen lauya mai zaman kansa a Najeriya da kuma Amurka, wato Audu Bulama Bukarti, wanda ya yi tsokaci kan lamarin siyasar Najeriya da malaman addini. Inda cikin wani shiri da suke gudanarwa baristan ya bayyana cewar a wannan zamanin da kuma yadda siyasa take gudana, idan zamanin shugaban halitta ne san ba za a sami irin wannan al'amarin ba. Wanda kuma bayan fitar wannan ne Malam Ishaq ya fito ya yi raddi, yana mai bayyana cewar abin da Bulama Bukarti ya yi kuskure ne, domin kuwa idan shugaban halitta yana doron duniya a yanzu, babu wani hukunci da za a yi face na addinin Musulunci. Kazalika abin da ya shafi harkokin siyasa ma ba za su wanzu ba, domin kuwa shi kaɗai ne mai shirya duniya.
Wai Annabi sallama wai zai ba, ko kuma Annabi zai yi PDP ko APC ko wata jam'iyya ta daban? To in dai Annabi ba zai ba, to bai kamata malamai su ba. Sai na ce kaga wannan bai fahimta ba, kuma duk da yana da ilimin addini. Abin da bai fahimta ba shine, na farko, idan Annabi sallama har Allah ya kaddara yana wannan duniyar, wallahi tallahi da yanzu Annabi ya gyara ta ana shari'ar Musulunci. Abu na farko da ya kamata ya gane kenan. Sannan abu na biyu, matsayin Annabi sallama, ni a iya fahimta ta, ya fi ƙarfin ya rayu da mutanen da suke rayuwa a yanzu, domin mutanen da ya rayu da su ba irin mu ba ne. Na kan Annabi yana rayuwa wanda ya sai democracy.
Kalaman malamin kenan bayan fitar wancan faifan bidiyo na wannan shiri da su barista suka gudanar, wanda kuma kwana 1 zuwa 2 a tsakani, a wannan rana ta Juma'a 15 ga watan 12 na shekarar 2023, bayan tattaunawar Audu Bulama Bukarti da Malam Ishaq, malamin ya kuma dawowa kan mambari kamar yadda kuke gani, ya bayyana cewar ya fahimci abin da Bulama yake nufi, ko da cewar yana nan akan manufarsa na cewar Bulama ya yi kuskure.
Ana akan Barista Bulama Bukarti, wanda kuma a cikin maganganuna na faɗa na ce mutum ne mai addini, mutum ne mai son gaskiya, mutum ne da ni dai gaskiya ba abin da na sani a kansa sai alkhairi. Kuma na yi bayani a wancan wato bayanin nawa, amma na yi bayanin inda ni nake da matsala da shi, shine akan matsalar malamai su yi siyasa. Ni fahimta ta, duk malamin da yake son yi siyasa yi, domin waɗanda suke zagin malamai ma in sun yi siyasa suna zagin su ne dan ba su suka goyi baya ba. Don ban taɓa ganin sun zagi Daurawa ba, ban taɓa ganin sun zagi Dr. Sani Ashir ba. Abinda Dr. Sani Ashir yayi, ba wani malami da zai taɓa yi da sunan goyon bayan wata siyasa. Wanda aka fi zagi shine Malam Lawan Triumph da kuma ni, tare da cewa mu ce yan jam'iyya kaza ba ne. Mu duk inda mutumin kirki yake, ko a Kwankwasiya yake, ko a NNPP, ko a PDP, ko a APC, wallahi muna tare da shi. Sannan abu na biyu, mu ba wanda muke buƙata wai ya samu gwamnati ya kira mai ce mana ga mukami ba. A rufin asirin da Allah bai mana ba. Muna da motar hawa, muna da gidan zama, muna da sana'a, muna da mata, muna da 'ya'ya. Kuma kana kallo na kasan ni ba a wahala nake ba. Ne ya samu Bulama Bukarti, kuma matsayin sa na mutumin kirki da ya tashi sai ya so ya magana da ni, amma sai fara magana da Malam Abubakar Abdulsalam. Malam Abubakar Abdulsalam ya ta dai ma na shekaran jiya da muka haɗu da shi, da ya ƙarshe ya haɗa ni da Malam Bulama Bukarti, muka yi magana da shi. Wallahi da ya maganganun samani sai da ya ban tausayi, ce malam ina girmama ka, ina mutunta ka. Yace wallahi da ka kira ni ka ce min akwai kuskure kaza, da na gyara.
Inda kamar yadda kuke gani barista ya wallafa a shafinsa, yana mai godiya ga Ubangiji bayan tattaunawarsa da Malam Ishaq da kuma fahimtar juna da suka samu. Wanda malamin ya fito mambari kuma ya bayyana matsayarsa tare da abin da ya fahimta ga wannan al'amari. Kafin samun wannan ƙarin haske daga Malam Ishaq, a raddin da ya gabatar akan Bulama Bukarti a baya ya samar da cece-kuce tsakanin al'ummar Najeriya, wanda da yawa ke ƙoƙarin bayyana Bulama Bukarti kuskurensa. Inda shi ma ya fito a shafinsa ya rubuta cewar matuƙar kuskure ya yi to yana neman gafarar Allah kamar yadda kuke gani.
Wannan dai yana zuwa duka bayan hangen wasu daga cikin malaman addinin Musulunci da tsinduma harkokin siyasa a Najeriya tare da ci gaba da gudanar da awa da kuma jefa ra'ayoyin siyasa a ciki. Wanda hakan al'ummar Najeriya da dama ke ganin al'amari ne da bai dace ba, musamman ga malaman na addini. Sai dai ko menene ra'ayoyinku kan shigar malaman addini cikin harkokin siyasa, tare kuma da bayyana ta a fili? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Maitata.